Assalamu alaikum warahmatullah. Yau 17 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da ranar da aka yi yaƙin Badar. Allahu Akbar. Shi yasa ma nake so in tuna muku da tarihi kuma in tuna muku baya. Wato garin Madina malamai sun siffata shi da gari mai ɗauke da yawan itacen dabinai, wanda za ku ga yana tsakankanin wasu tsaunuka guda biyu, gabas da kuma yamma. In ka duba ta ɓangaren kudu kuma akwai Jabalul Ain, in ka zo ta arewa kuma akwai Jabal Uhud, wato dutsen Uhudu. Sannan kuma in ka dubi yanayin gine-ginen garin Madina, gidaje ne da an gina su da dutse ba laka ba, wanda in ka miƙe straight zai kai ka zuwa masallacin manzon Allah, inda duk wata hanya da take cikin garin Madina za ta iya kai ka inda masallacin manzon Allah yake. Sannan kana fara shiga cikin ƙofar masallacin manzon Allah, a ɓangaren farko wani ɓangare ne da aka gina shi da wasu bayan Allah da ake kira ahli suffa, wato fuqara'u da kuma miskinai. Haka zalika in ka juya ta wancan ɓangaren zaka ga ɓangare ne inda matan manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yake. Wanda ɓangare na farko shine ɓangaren Asayyidatu Aisha, ɓangare na biyu kuma Sayyidina Ali da Nana Fatimatu Zahara, ɓangare na uku kuma Asayyidatu Zainab, sai kuma Sayyidatu Ummu Habiba, sai Sayyidatu Juwairiya, sai kuma Sayyidatu Safiya, sai Sayyidatu Sauda, Sayyidatu Ummu Salma. Wanda in ka juyo ta nan gefen kuma, wato gida ne na Umar Al-Faruq da Abubakar As-Siddiq, da masu makwabta ne a cikin garin Madina. Haka zalika in muka zagayo cikin garin Madina muka dawo ta nan ɓangaren kuma, Allahu Akbar, kana iya hango gida na Amr bin As da Khalid bin Walid. Haka zalika in muka ƙara zagaya ta gabacin garin Madina kuma, daga nan zaka iya hango Jannatul Baqi'a, wato makabartar Baqi'a, wadda mafi yawancin sahabban manzon Allah da kuma matan shi suna can. In muka ƙara dawowa ta nan kuma, zaka ga gidan Usman bin Affan, wanda yake yana da ɓangarori guda biyu, babban ɓangare da kuma ƙaramin ɓangare, wanda yana kusa da gidan Abubakar As-Siddiq, gidan shi na biyu. In dai kun ji daɗin bidiyon nan, to mai salati ga manzon Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. In ka duba ta wancan ɓangaren kuma, duk dai muna cikin garin Madina, Allahu Akbar, zaka ga wani da ake kira Saqifa Bani Sa'ida, wato inda sahabbai suka taru lokacin da za a yi mubaya, za a naɗa khalifa na farko, inda aka naɗa Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Gashi nan shi a Saqifa Bani Sa'ida, inda aka naɗa, sahabbai suka taru aka yi mitin domin a naɗa khalifa na farko bayan manzon Allah tsira amincin Allah su tabbata a gare shi yau fati. Nan kuma gadi nace ta Abu Talha, wadda ya fi so ya fi ƙauna, wadda yana zuwa cikin ta ya kwanta lokacin da aka saukar da ayan nan a cikin Qur'ani mai girma, inda ake cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yace ya Rasulullahi, na bashi ta saboda Allah da kuma manzon shi. Allahu Akbar. Manzo Allah ya ce mishi bahil bahil ya Abu Talha, hakika kai kasuwanci mai kyau. Na tabbata yau ba sai na ce a mi sharing ko a min liking ko a min comment ba. Allah ya saka mu kowa da alkhairi.